Labarin da muke tafa da su. A Najeriya, mutane 40 sun ɓata a sakamakon hadarin jirgin ruwa. Ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta buƙaci a yi gaggawar sasanta rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sannan ana shirin tattaunawa tsakanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da kuma na Amurka Donald Trump kowane hali daga yanzu. Kuma ga labarin kamar yadda suke. Bayanan da muke samu daga jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya na cewa akalla mutane 40 ne suka ɓata a cikin ruwa bayan wani hatsarin kwale-kwale a ƙauyen Kijiyo na ƙaramar hukumar Goronyo. Faruk Muhammad Yabo ya ziyarci gabar gulbin ƙauyen na Kijiyo inda hatsarin ya auku, ga kuma rahotonsa.
Bayanai da muka sama daga mazauna yankin sun tabbatar mana da cewa jirgin ya ɗauko sama da mutane 50 ne daga wasu ƙauyuka masu makwabtaka da ƙauyen Kojiyo domin tsallakawa zuwa kasuwar Goronyo a jiya Lahadi. Yanzu haka ina cikin ɗaya daga cikin jiragen da suke a safara a wannan ƙauyen na Kojiyo. Sarkin ruwan Kojiyo ya yi muna ƙarin bayani.
To wannan jirgin dai Allah ya kawo mai wannan kaddara, an ɗauko waɗannan mutane suna tahowa sun yi matsamu ganga, sai iska ta suna hadari da ya hito, ruwa sun hito da na yamma. To duk mu ba muna can gurin, sai an ce ai jirgi ya samu matsala. Kaga waɗanda a can jirgi ya samu matsala nan, kamar a samu ceto a biya buga.
Jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa da hukumar kula da tashoshin jirage na gudanar da ayyukan ceto don zakulo waɗanda suka nutse.
Sunana Aliyu Shehu Kafin Dangi, Head of NEMA Operation covering Sokoto, Zamfara and Kebbi States. To kamar yadda ka sani, in abu irin wanga ya faru, dole za ka ji mutane wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma dole abin da yanzu muka samu tsayuwa a kan shi da sarkin ruwa da masu kula da National Inland Waterways da mu kanmu da SEMA, abin da muka tsaya a kai shine jirgin na yana ɗauke da mutane akalla 50.
To sai dai dangane da ka'idojin da hukuma ta gindaya akan safarar ruwa, wannan malami na ganin ai bayan da suka iya ne.
Abin da za mu ce akai, lalle ita magana hukuma ta waje ba ta yi ta, saboda doka in tana shimfiɗe ya kamata a yi aiki da ita. Amma matsalar shine munan da muke, mafi yawan sarakunan ruwanmu ba su da kuɗi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu labarin wanda suka nutse a ruwa.
Gaida Faruk Muhammad Yabo. Wani rahoton jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ya nuna yadda sanatocin ƙasar 109 ke laƙume kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 2 da miliyan 350 duk wata. Wannan adadin kuɗi ya haɗar da alawus alawus da albashi da sauran kuɗaɗe, wanda ya isa ya biya malaman jami'o'i da ke kan matakin farfesa su 4,708 albashinsu na wata guda. Wannan dai ba shine karan farko da muhawara ke barkewa lokaci zuwa lokaci a Najeriya game da adadin kuɗaɗen da ƙasar ke barnatarwa kan 'yan siyasa ba, yayin da talakawa kuma kullum ke ƙara nutsawa cikin baƙin talauci da halin ni'yasu. Binciken na Daily Trust ya biyo bayan yadda aka hango Farfesa Nasir Hassan Wagini na Jami'ar Umaru Musa 'Yar Aduwa da ke jihar Katsina ya kasa kayan miya a kasuwar Batsari yana siyarwa. Gwamnatin Najeriya ta fara tisa ƙeyar mutane 42 cikin 192 'yan asalin ƙasashen China da Philippines da ta kama da aikata laifuffuka ta yanar gizo da suka haɗar da damfara da satar bayanai. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Tawagar farko ta mutanen da hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta tasa ƙiyar suna daga cikin 759 da aka kama a wani samami da hukumomi suka kaddamar a ranar 10 ga watan Disambar 2024 a jihar Lagos. Rahotanni sun ce dukkanin 'yan ƙasashen wajen da aka kama na hannun hukumar shige da ficen yanzu haka, kuma an fara kwashe su a jiya Lahadi, inda za a ci gaba a ranakun Litinin da Talata har sai an mayar da dukkaninsu zuwa ƙasashen su. 'Yan ƙasashen China da Philippines ɗin da aka kama sun ƙware tare da shafe tsawon lokaci suna aikata laifukan damfara da satar bayanan mutane a Najeriya. Wani babban jami'in hukumar shige da ficen da ke aiki a filin jirgin saman Lagos, wanda ya tabbatar da fara tasa su, ya ce an takaita yaduwar labarin ne saboda lamura na tsaro. Shi ma wani babban jami'in hukumar wanda ya nemi a saka ya sunansa ya ce matakin ya zama dole saboda tabbatar da tsaron iyakar ƙasar. Jami'in ya kara da cewa hukumar za ta ci gaba da sanya ido kan wasu 'yan ƙasashen wajen da ke aikata makamantan waɗannan laifuka a cikin Najeriya domin ɗaukar matakai a kansu. Kaman na watan Disamba shine mafi girma da hukumomin ƙasar suka taɓa yi na masu aikata laifuka a yanar gizo.
To yanzu haka jami'an agaji a jamhuriyar Benin na ci gaba da aikin ceto domin gano mutane akalla 44 da suka fata bayan da motar safa da suke balaguro a cikinta zuwa jamhuriyar Nijar ta ƙwace wa direba sannan ta fada cikin kogin Weme.
Da ke tsakiyar ƙasar ta Benin. Abdulaziz Bayo Jibril shine daraktan hukumar agajin gaggawa a Jamhuriyar Benin, ya yi ƙarin bayani a game da halin da ake ciki ta ɓangaren tsaro.
Muna kallon wannan hatsari a matsayin babban bala'i, musamman la'akari da adadin mutane da ke cikin motar. Wannan ne ya sa gwamnati ta yi gaggawar ɗaukar matakai ta hanyar tura jami'an agaji da kuma kayan aiki don gudanar da ceto. Abu na farko da muka yi shine ƙoƙarin gano fasinjoji da hatsarin ya rutsa da su don kula da lafiyarsu. Daga nan kuma sai yunƙuri don fitar da wannan mota daga ruwa. To sai dai kuma a duk lokacin da gwanayen ninkaya suka shiga ruwa don lalube, san ba alamar mutane, ba abin da suke samu face taɓo a cikin ruwa. Mun yi yunƙurin ɗago wannan mota daga ruwa wanda zurfinsa ya kai mita 15, amma har cikin daren jiya Ladi an gagara. Ya kamata a sani cewa inda lamarin ya faru kogi ne da ruwansa ke matuƙar gudu. A irin wannan yanayi dai abu ne mai wuya a iya gano masu rayuka. To amma duk da haka har yanzu ba mu yanke ƙauna ba, muna ci gaba da fata.
Abdulaziz Bayo Jibril, daraktan hukumar agajin gaggawa a Jamhuriyar Benin. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta ayyana babbar coordinator Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar a matsayin wadda ke wuce makaɗi da rawa a wajen gudanar da aikinta, don haka zaman ta bashi da amfani a ƙasar. A cewar mahukunta a ƙasar, babbar jami'ar Miss Carol Flor na yaɗa kalaman ƙarya game da ƙasar. Cikin rahoton da gwamnatin ta fitar, ta ce jami'ar na baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya rahotanni kan halin da mata da ƙananan yara ke ciki a ƙasar, wanda ya ƙara ta'azzara matsalolin ta'addanci, kuma mafi yawancin lokuta zancen ba gaskiya ba ne.